Babu shakka a yanzu haka dai Sumayya tana cikin ƙalubale a cikin wannan shahararren shiri, inda har yanzu Sumayya tana nan a kan batun da aka wulaƙanta iyayen nata a lokacin da suka zo ganin gidanta, wato a masarautar su Abba Kilishi, wato mijin Sumayya, inda a yanzu haka Kilishi tana nan tana rura wa Sumayya wuta a cikin wannan gida domin sai ta fitar da ita daga wannan gida, saboda irin batu baƙin ciki take so ta cusa wa Abba Galadima da kuma ita kanta Sumayya. A yanzu haka dai Sumayya wannan ƙalubale da take fuskanta ta fara gajiya da wannan abu da yake faruwa a cikin wannan gida. Daga wannan rashin mutuncin sai wannan rashin mutuncin. Kilishi ta yi alƙawarin cewa ba za ta taɓa barin Sumayya ta zauna lafiya ba, face sai ta ƙwammaci cewa da ma ba ta shigo wannan gida ba. Sabida Kilishi kaf gidan nan babu wacce ta tsani Sumayya irin Kilishi, amma sauran matan gidan suna martaba Sumayya kuma suna janta a jiki, amma banda Kilishi. Da kuma Kilishi da sauran fadawa a cikin masarautar su Abba Galadima, Kilishi tana da daraja da kuma mutunci, tana da magana a bakinta, babu wanda ya isa ya tsallake maganar da ta shimfiɗa a wannan masarauta. Yana ɗaya daga cikin wannan dalilin da ya sa Kilishi take yin izza a cikin masarauta yadda ta so, kuma take taka uban kowa ba tare da an taka mata birki ba. Idan ba ku manta ba, a baya a lokacin da Abba ya zo zai mari Kilishi, bayan ya mare ta, ita ma kuma ta dawo ta kwaɗa mai mari, sakamakon cewa ya yi rashin kunya da Kilishi ya yi ja-in-ja da ita. A nan mahaifiyar Abba Galadima ta ƙara wa Kilishi ƙwarin gwiwa wajen cewa ta mare shi ta kuma ƙara mai, shi kuma aka dakatar da shi kada ya sake ya aikata wannan mummunan aiki. Kuma daga ƙarshe dai sai Abba Galadima ya dawo ya ba wa Kilishi haƙuri. Hakan ma ya ƙara wa Kilishi faɗin kai da kuma girman kai da kuma jin cewa ita fa ta isa, babu wanda ya isa ya taka ta a yanzu haka. To babu shakka yanzu dai Kilishi tana matuƙar jawo hankalin Abba Galadima domin a haɗa shi da wata ba kuma Sumayya ba, inda take ƙoƙarin cewa ta ga Sumayya ta bar wannan gida. Duk tsananin son da Abba Galadima yake wa Sumayya, amma a yanzu ya fara raguwa sakamakon cewa sabida irin tsanar da Kilishi ta yi mata a cikin wannan gida. To amma dai a yanzu haka sai ku gyara zama domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniya.